Mutane su yadda da su, mu a ƙi mu wai.
Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma muna tare da shahararre kuma sanannen malamin addinin Musulunci kuma shehin ɗariƙa na Tijjaniya da ke nan a garin Minna a jihar Neja, wato Sheikh Sharif Adam El Yakub, wanda za mu yi masa tambayoyi dangane da abubuwan da suka taso wanda suka shafi addinin Musulunci a nan jihar Neja da kuma jihar Kano, wanda a jihar Kano akwai malami Sheikh Abdul Jabbar, wanda yana fuskantar irin abin da ya samu Sheikh Adam a nan Minna na dakatar da shi daga yin wa'azi da kuma limanci na addinin Musulunci, saboda a wa'azuzzukansa malamai sun kai shi ƙara na Izala da ɗariƙa akan cewar yana aibata matsayin sahabbai ko yana zagin sahabbai ko yana tozarta sahabbai. Haka kuma abin da yake faruwa 'yan kwanakin nan a jihar Kano ga shi Sheikh Abdul Jabbar, shi ma nan ba malaman jihar Kano, wasu malaman jihar Kano na ɓangaren Izala da ɗariƙa su ma sun kai ƙaran shi Sheikh Abdul Jabbar ga gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje na hana shi wa'azi akan tuhumar cewa shi ma Sheikh Abdul Jabbar ɗin yana aibata ko yana zagin matsayin sahabbai, sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To shine muke neman Sheikh Sharif Adam El Yakub a nan Minna ya yi mana jawabi a matsayin mu 'yan jarida don mu ji menene gaskiyan wannan lamari, kuma me ya kamata waɗannan da shi da ɗan uwansa Sheikh Abdul Jabbar na Kano ya zama sun samar da matsaya a kansa a halin yanzu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, a yau Lahadi 7 ga watan 2 shekaran 2021, mun samu bakin 'yan jarida waɗanda suka zo su yi tambayoyinsu yadda suka saba. To, 'yan jarida, sannunku da zuwa. Kamar yadda kuka kawo tambaya game da abin da ke faruwa a Kano, kamar yadda ya faru a nan, cewa me zan faɗi. Eto, wannan abubuwan da ke faruwan nan bai kamata su faru ba, da gangan malamai ke farar da shi. Me ke ciki? Na yi magana, ko kuma Sheikh Abdul Jabbar Kano ya yi magana, ko duk munin maganan nan, ai malamai suna da maganin magana. Maganin maganan kuma shine sai su ƙaryata. To amma kuma sai zama to malamai sai suka rikita abin, suka ruɗar da mutane, suka mai da abin hayaniya, kuma bai dace ba. Ina ilimin to idan hayaniya shine kawai abin da suka sani? To da haka abin da ke faruwa na gwamnati ta dakatar da ni a Niger daga wa'azi saboda an ce ina aibanta sahabbai, ko Kano kuma gwamnati ta dakatar da Malam Abdul Jabbar saboda an ce na aibata sahabbai. Wasu ma da suka ƙoshi da sharri sai su ce wai muna zagin Annabi ne. Ka gani, mu da muke ta ƙoƙarin kare Annabi, har muka yi baƙin jini a gurin malaman nan saboda kare Annabi da muke yi. To kuma wai sun dawo yau su don mutane su yadda da su, mu a mu wai muna faɗa ne da Annabi. To Allah dai yana jin ku. To don haka wannan abin da ke faruwa duka ba abin da ya kamata ya faru ba ne inda za a yi amfani da ilimi. Su kuma gwamnati ba su da laifi. Gwamnati ba ta da laifi. Da gwamnatin Niger da gwamnatin Kano duk ba su da laifi. An yi misleading su ne. Malamai suka yi misleading su. Kai, mai misleading da Hausa? Malamai suka batar da su ko? Kai, batar da su nan bai yi ba, mai sun yi misleading su ne. To shikenan, ai gwamnonin Turawa ne. To Hausa za su sani. To malamai ne suka yi misleading su kuma deliberately and unfortunately, wanda bai kamata ya zama idan abu ya rikice malamai ake nema su daidaita abin, kuma yau sai zama malamai ke rikita abu, abu ya ɓaci. To da haka wannan shine kawai abin da zan faɗa game da wannan. Su gwamnati abin da ya kamata su yi shi suka yi, domin babu gwamnatin da malamai za su taso su ce in ba ku dakatar da wani ba za a yi fitina, sannan gwamnati ta yi ignoring wannan magana. Ba gwamnatin da za ta yi haka. Dole gwamnati ta ɗauki mataki don ta ga an zauna lafiya. To amma malaman nan da ba su son gaskiya, wanda da gangan suke steering up na matsaloli, suke da laifi.
Na'am. Har ila yau dai, sai kwatsam da rana yau Lahadi sai ga shi gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin dai shugabancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi wani zama inda ta fidda matsayin cewar ta aminta ganawa ko kuma muƙabala tsakanin shi Sheikh Abdul Jabbar da sauran malamai da shi Sheikh Abdul Jabbar ɗin ya yi ta neman a yi don ya zama an samar da yadda za a fahimci gaskiyar lamarin da malamai suke neman a sani ko shi yake buƙatar a sani akan karatukan da yake yi. Gwamnatin jihar Kano ta aminta cewa nan da sati 2 za a gayyato malamai na ciki da wajen Kano daga ɓangarori na Izala da ɗariƙa da sauran fahimtu da sauran wato malaman ɓangarori ko mazhabobi na addinin Musulunci, wanda nan da sati 2 ɗin gwamnati za ta samar da wuri da lokaci da tsaron da za a yi wannan muƙabala ko tattaunawa yadda za a fahimci juna. To, algafta malam, idan aka yi wannan, idan shi Sheikh Abdul Jabbar ɗin ya aminta, tun da dama ya ta ƙoƙarin cewa yana son a irin wannan ganawa ko muƙabala ko tattaunawa tsakanin shi da sauran malamai don a gano ya gaskiyar lamarin laifin da ake cewa yana yi na zagin sahabbai, in ya tabbata haka, shin za a yi masa adalci ko zai samu natijar da yake nema don al'umma su fahimci gaskiya? Na biyu, in yanayin bai bayar ba, wani shawara kuke ba shi Sheikh Abdul Jabbar ɗin, ya kai kotu ne ko ya me ya dace ya yi in yanayin bai bayar ba kenan? In kuma ya bayar ɗin, shin za a samar da natijar da ake nema bayan muƙabala ɗin?
To, ina ganin faɗin cewa idan Abdul Jabbar ko bai yadda da haka ba da sauransu, wannan ai bata taso ba. Malam Abdul Jabbar ai ya yi ta neman a yi zaman, ko ya yi ta neman a yi zaman, zaman ya gagara, ko mu ma nan mun yi ta nema ya gagara, ko muka har roƙonsu muka yi ta yi, ko gwamnatin Niger ma ai mun roƙe ta har sau biyu ta haɗa mu da malaman, ba mu samu haka ba. Ko malaman ne suka ƙi yadda, ba mu sani ba dai. To a gaskiya ita yanzu gwamnatin Kano, Dr. Umar wane ne Ganduje?
Umar.
Oh, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kai, Allah ya ƙara mishi lafiya.
Umar Ganduje.
Amin.
Kun ga yanzu ga wannan Kano fa shine malami.
Domin matakin da ya kamata malamai su ɗauka, suka ɗauki hayaniya, shine gwamna ya ɗauka. Allah sarki, abin tausayi. Yanzu gwamnan Kano shine malami, don shi ya ɗauki matakin da malami ke ɗaukawa na a zo a zauna. Su kuma da ya kamata su nemi a zo a zauna, su malaman sai suka ɗauki hayaniya, ba su son a zauna. To gwamna ya ce a zauna, kun ga shine malam. Ya zama Malam Dokto Abdullahi Umar Ganduje Kano. Allah ya ƙara mishi lafiya. Ya burge. To, kun ga wani abu ne ya faru a nan fa. Malaman Niger, sorry, wasu malaman Niger waɗanda suka ce sun yi maja tsakanin Izala da ɗariƙa, ko sun haɗe kai su yaƙi mu da ke kare gidan Annabi. Ko? Ai kun ga ɗariƙa nan sun ci amanan ɗariƙa masu wannan. Sannan Kano ma malaman ɗariƙa ne da Izala suka haɗe su yaƙi gidan Annabi, abin da dai muke fama da shi kenan. Ko? To sai su wayannan malamai na Niger suka sa gwamnati ta dakatar da ni daga wa'azi. Sai kuma malaman Kano suka yi koyi, don mun ji malaman Kano suna cewa ga Niger ma da bata kai Kano addini ba, gwamnansu ya dakatar da ni, balle Kano. To kaga an yi koyi da mu kenan ko? To ka gani, Kano ta yi koyi da Niger gurin dakatar da Malam Abdul Jabbar. Yanzu Niger sai ta yi koyi da Kano gurin haɗa mu da malamai mu yi magana.
Tabbas. Insha Allah. Allah ƙara lafiya.
Ko ba haka ba ne? Amma wannan Kano nan ya kyauta. Sannan watakila malamai nan suna tsoro na yi kuma kun sani.
Suna tsoro.
Ehe, ba za su yarda su zauna da ni ba, suna tsoro na. Na yarda su je ko Kano ne ma su yo haya na malamai, wallahi na yarda. In za su je Makka su yo hayan malamai, gwamnan Niger, kwantar da hankalinka, wallahi za su ji kunya. Kuma ka gwada ka gani. Insha Allahu. Ai na ji daɗi abin da gwamnan Kano yi, na san namu gwamnan ma zai yi haka.
I trust him.
I trust him. I trust him. A to gwamna ina ruwan shi da wani hayaniya? Ba ruwan shi. Shi kawai abin da zai kawo zaman lafiya yake nema. Ko?
Yes, sir.
An zagi sahabi ba zagi sahabi ba, ina ruwan ɗan siyasa da wannan? In ba fatin shi ka zaga ba shi. To ka gani, da aka gwamna abin da zai kawo zaman lafiya shi gwamnati ke nema. To da haka gwamnan Kano ya shirya wannan ne don a samu cikakken zaman lafiya a Kano. Domin malaman za su zauna. Malam Abdul Jabbar kuma muna taya shi murna, abin da ya daɗe yana nema ga gwamna ya tabbatar masa. Allah kuma ya tabbatar masa. Ko idan aka yi zaman nan, kun ga magana ya ƙare. Hayaniya ta ƙare, za a zauna lafiya, malaman za su yi shiru. Don to da su yi magana za a ce za mu kira muku Abdul Jabbar yanzu. Ba za su yi shiru ba. To, ka gani, a haka karatun yake. To da haka muna kira ga gwamnatin Niger. Ita ma, me yasa muka je kotu? Ai don muna son zaman lafiya ne. A duk wanda kaga ya je kotu yana son a zauna lafiya ne. Shi yasa muka je kotu. Ba mu da gidan da ta wuci Niger, ba mu da ƙasar da ta wuci Najeriya. Shi yasa duk abin da zai kawo zaman lafiya, mu muna tare da gwamnati 100 bisa 100. Malamai masu kawo hayaniya don suna ganin tatsuniyoyin da suke karantar da mutane, mun zo mun ɗauko guduma muna rusa tatsuniyoyin, mun ce a koma ga maganan Allah da na Annabi da maganan sahabban da suka dace da maganan Allah da Annabi. To sun ga aka yi haka, tatsuniyoyin nan da suke samun hadiya da shi za su rushe, su ma kuma za su bi tatsuniyoyin gurin rushewa. Duk za su zube. To don haka gwamnan Kano shi ya yi amfani da abin da Allah ya faɗi. To yanzu gwamna ya ce a zo a zauna don a zauna lafiya ko?
Amma malamin Musulunci bai san muhimmancin zaman lafiya ba. Nan me suka ce? Wai in ba hana ni wa'azi ba za su kashe ni, za a zo a rushe gidana, za a yi ka ba shi suke abin nan ba. Kano kuma ya suka yi? Ba haka aka yi ma Malam Abdul Jabbar ba? To kaga gwamna ya zama mai son zaman lafiya, yana koyi da Musulunci saboda sunan Islam zaman lafiya. Malamai kuma ya suka zama 'yan ta'adda, ba su san ma ma'anar Musulunci zaman lafiya ba ne. A je a kashe shi. Malami, malami kai da za ka yi wa'azi a zauna lafiya, wai kai ke gaya wa mutane za a je a kashe wani. Ina ilimin? Malami ɗan uwanka ya yi magana, ba ka iya magana da shi, sai dai ka ce a je a kashe shi. Wani ma ko me ya sha oho, wai in ka ji mutum ya zagi sahabi, ka rungume shi ku zube a kwata. Wannan ina jin yana shan kwata.
Gaskiya.
Wai Yazid ne ko? Ka gani? To don haka Malam Abdul Jabbar muna taya shi murna da wannan dama da ya samu, kuma mu ma ya yi mana addu'a mu samu irin wannan a Niger. Kuma malaman Niger sun ji tsoro, to za mu roƙi Malam Abdul Jabbar ya roƙa mana na Kano a kawo su. Mu raba, ya ɗebi rabi, ya tura mana rabi. Wallahi wannan shine hanyar da za a murƙushe ƙiyayyen Annabi da gidan Annabi.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ita ce hanya kawai. Amma hayaniyar da malamai suka ɗauka, sun ɗauka shine zai kashe muryan gidan Annabi.
Sallallahu alaihi.
Ina za ku yi nasara ne na sati ɗaya biyu kawai ko? Sannan sai kuma a zo a rinjaye ku, summa yuglabun. Sai sun yi wannan summa yuglabun, sannan sai a zo a rinjaye su. To an kama hanya. Ku yi zama a Kano, mu yi a nan, mu gani in za ku sake tari. Insha Allah, tunda gwamnati tana da hankali, kuma gwamnati tana jin Hausa, kuma da Hausa za a yi maganan nan. Don haka za ta ji maganan ku, ta ji tamu. Kuma gwamnati, Allah bai ba mutum shugabanci ƙyale shi, zai ba shi wani tunani na musamman. Da haka gwamnati za ta fahimci da mu da ku wa ke kan ƙarya. Da haka abin da gwamnan Kano ya yi shine abin da Allah ya ce Annabi ya yi. Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Allah ya ce Annabi na gaya ma Ahlul kitabi, sun ce Allah uku ne ko? Kaga mu ba mu ce Allah uku ba, mun ce Allah ɗaya ne. Kuma daina zagin Allah a littafai. Mun ce manzo Allah ya fi kowa daraja, a daina zagan mana shi a littafai. Kuma akwai sahabbai da suka yi ma Annabi rashin kyautawa, akwai waɗanda kuma suka kyautata masa. A faɗi kowa don musulmi ya san darajar kowanne a ciki. A wannan laifi ne? In ka ce wanda ya yi ba daidai ba a ɓoye, wa ce yi? Ka gani, kai na ruwanka? Lokacin da ya zo ya nemi shawaranka kake cewa a ɓoye mishi? In abu mai kyau ya yi, to a faɗa mana don a yabe shi. In mara kyau ya yi, yanzu za ka yi jayayya don kare wanda ya yi abu mara kyau? Ha antum ha'ula'i hajjajtum anhum fil hayati dunya, faman yujadaltum anhum fil hayati dunya, faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah. Allah ya ce kuna jayayya don kare su a nan duniya, to in an zo lahira, wai a cikin ku zai jayayya da Allah don kare su? Malamai, in za ku iya sai ku gaya ma Allah, ku ce ga mu nan zuwa lahirar Allah, za mu zo mu kare su. Haka kai, me ka kira sunan gwamnan Kano nan? Abdullahi Umar Ganduje ko? Dattijo ne ai ko? Shi ya kamata ya fara. Tunda dattijo ne, shi ya kamata ya fara. Gwamnan mu kuma sai ya bi shi ko? Shi ma ya yi haka. To don haka, ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, Ko kun san Fir'auna ya fi malaman nan hankali? Zan ba ku labari. Kuma mabiya Fir'auna sun fi mabiya malaman nan tunani. To kana gyara zama, ni ma bari in gyara zama. Lokacin da Allah ya turo Annabi Musa Alaihi salatu wassalam, bari ka ji matsayin gwamnan Kano.
Alayhi salatu wassalam.
Kai ya burge ni. Kuma wannan babanmu, kakanmu, jagoranmu, shugabanmu, mai riko da hannunmu, a Sheikh Maulana a Sharif Saleh Maiduguri alaihi salam, ya wuce radiyallahu anhu, alaihi salam ne, ɗan annabi ne, Husaini, gidanmu ɗaya da shi, gidanmu ɗaya da shi. In ka ce ni ba sharifi ba don ina baki, shi ma baki ne. To ba shi kenan ba, dole ka ban mu. Kai, Allah ya ƙara mishi martaba, Allah ya ƙara mishi kusanci da kakannin shi. Na ji wani maganan shi da aka sa mini jiya na saurara. Kai, mutumin nan dattijo ne, kuma ya nuna shi ɗan annabi ne.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Saboda shi ɗan manzan Allah bai tsoron kowa, bai shakkan kowa in ya zo faɗin gaskiya. Shi kakan shi yake kallo, ya san kai waye.
Gaskiya.
Ɗan annabi Ya bar kallon baban shi zai kalle ka, to kai ɗan waye?
Sallallahu alaihi.
Sai Sharu Sale ya fito ya gaya ma Kano, ya ba gwamnatin Kano shawara, kuma ya gaya ma malaman nan gaskiya, ya ce malaman ɗariƙa da malaman izala sun haɗa kai domin yaƙan gaskiya. Ya ce sai suka zama wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay, wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in wa hum yatluna alkitaba. Akwai karatu a gurin, ba zan dai fasara muku ba ne. Akwai rigima, ai Sharu Sale ƙaton rigima ya jefo, ya bar ma malamai ku je ku yi ta fasarawa. To shikenan, Annabi Musa,
Alayhi salatu wassalam.
Ai kun ji abin da Maulanmu Sharu Sale ya faɗa. Ya ce gwamnatin Kano ta kira malaman nan. Me Sharu Sale ya faɗa alaihi salam? Ya ce an ji kunya. Malaman ya sun yi abin kunya, malami, wai malamai su ce a je a hana wani wa'azi, a je a rufe gidan shi, a je a yi kaza, a kashe shi, jinin shi ya halatta. Ba ku da hujja kenan. Me Maulanmu Sharu Sale ya ce? Ya ce ko yaro kankani ya san ba kyauta ba.
Gaskiya.
To da haka abin da Maulanmu Sharu Sale ya faɗa shine musulunci, shine malanta. A lokacin da Annabi Musa alaihi salam, kai ɗan jarida ka bani yi bayani, in je tambayan ka tukun. A lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya bayyana, ba ku manta ba na ce Fir'auna ya fi malaman nan tunani, ya fi su hankali. Kuma wanda Fir'auna ya fi hankali, ya fi tunani, kai sai dai addu'a kuma. Da Annabi Musa ya zo ya bayyana abin da Allah ya aiko shi da shi, Fir'auna ya ce, "A'a, hawa Musa, yanzu kai ne har za ka zo ka ce wani Allah aiko ka, ko ga wani bayani ma, ga wani Allah, har kana gaya mana Rabbul Alamin ne, Ubangijin halittu ne shi, waye? Awalam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin." Ya ce, kai da muka reno kana ɗan jariri, kai girma, ka yi zama a cikinmu shekarun da kai zama a cikinmu, ka zo ka aikata ɓannan da ka aikata, ka gudu, kana cikin butulai kafirai. Fir'auna na gaya ma Annabi Musa. Can sai Fir'auna Ku duba Fir'auna fa ke magana da Annabi Musa. Ku dubi mulki irin na annabi na Fir'auna. Ko? Amma ya yadda ya tsaya ya saurari Annabi Musa. Ya ce, kai, kai Musa, wa ma rabbul alamin? Wai me ubangijin halittun nan da kake damun mu da shi? Me shi, me ubangijin talikan? Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinun. In kuntum muqinin. Yace shine ubangijin da ya halicci sammai, ubangijin da ya halicci ƙasai, ubangijin da ya halicci abin da ke tsakanin sama da ƙasa, in har kuna da sakankancewa. Qala liman hawlahu ala tastami'un. Sai Fir'auna ya gaya ma jama'an shi, don an yi taro ne sosai. Sai ya gaya ma jama'an da ke kewaye da shi, ala tastami'un, ba ku ji maganan banzan da wannan ke faɗi? Qala rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Yana cewa ba ku ji maganan banzan da Musa nan ke faɗi? Sai Annabi Musa ya sake jefo mishi wani bom. Sai ya ce rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Kun ga bai yi faɗa ba, hujja da yake ta kawowa. Haka malami ke yi. Malami bai cewa a je a kashe shi, jahili ne. A jahilan ma ɗan ta'adda ne. Annabi Musa ya ce Ubangiji shine Ubangiji da ya halicce ku, shi ya halicce babanninku da suka gabata. Qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Sai Fir'auna ya ce, kai, wannan manzon naku, ya ce da kanshi, ya ga abu ya fara girma ko? Ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Ya ce tabbas wannan manzon naku da aka aiko muku mahaukaci ne. Qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum taqilun. Musa ya sake jefa hujja. Ku duba yanda malami ke yi. Ba a je a kashe shi ake faɗi ba, hujja kake kawowa. 'Yan ta'adda, a je a kashe shi, a rushe gidan shi, a hana shi wa'azi. Ai sun ɗauka gwamnati ka yaldala abin kunya. Su ba su san abin da suke yin nan. Gwamnati tana da hankali, tana da tunani, ta san wa'annan jahilai ne, ta san wa'annan 'yan ta'adda ne. Tunda ai sun san tarihin musulunci, annabi bai ta'addanci. So da Fir'auna ya jefo ma Annabi Musa, ya ce kai, wannan manzon da aka aiko muku mahaukaci ne. Sai Musa ya ce rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum taqilun. Shine ubangijin gabas, shine ubangijin yamma, shine ubangijin abin da ke tsakanin su, in dai kuna da tunani. Sai Fir'auna ya ce, sai Allah ya ce, qala la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Sai Fir'auna ya ce ma Annabi Musa, in ka kuskura ka riki wani Allah ba ni Fir'auna ba, sai na sa ka a kurkuku, sai na ɗaure ka, sai na kulle ka, sai na kama ka. Kun gani ko? Zai fara rigima ko? Amma Annabi Musa tun da malam ne, ya san ba cewa a je a kashe mutum, ba cewa a ɗaure mutum, ba cewa hana mutum wa'azi in yana da hujja. Annabi Musa ya san haka. To da Fir'auna ya fara magana zai kulle shi, zai sa shi a kurkuku, sai ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Fir'auna, zaka kulle ni, zaka hana ni magana, ko da na zo maka da wata hujja bayyananna? Ko da na zo da hujja, za ka yi min hukunci? To, na ce muku, Fir'auna ya fi malaman nan ko? Hankali. Annabi Musa na gaya ma Fir'auna, ko da na zo da hujja, Fir'auna, Qala fa'ti bihi in kunta minas sadiqin. Sai Fir'auna ya ce, "Musa, ashe kana da hujja? Zo da hujjanka mu ji inda gaske kake." Da Fir'auna da masu cewa a je a rusa gidan Abdul Jabbar, a hana shi wa'azi, da wayannan na Naija, kai ko da ke nan, to shikenan dai muna da shakin su. Da wayannan na Naija masu cewa hana ni wa'azi, a je a rushe gidan shi, a je a yi kaza, da su da Fir'auna waye fi tunani? Ku yi adalci. Ai sai kun faɗa.
Fir'auna.
Kar a ce ni kaɗai na faɗi. Fir'auna ya ce a Musa, ashe kana da hujja? Fa'ti bihi in kunta minas sadiqin. Kawo hujjanka in kana da gaskiya. Maimakon malaman nan, 'yan Maja, 'yan Gwami ba, waɗanda suka haɗa kai don su yaƙi manzon Allah da gidan shi, kuma da manzon Allah nan kuke cin abinci. Abinda za ku saka ma annabi da shi kenan, ku yaƙe shi, kuma da shi kuke cin abinci. Maimakon su ce, Abdul Jabbar, to abun naka mun ga ya fara girma, kana takaman kai malami ne ko? To zo, ai mu ma shine, zo mu zauna, don ba mu yadda da abin da kake yi ba. Zo mu kawo namu, ka kawo naka mu ji. Kaga Fir'auna ya yadda Annabi Musa ya yi magana, ya faɗo hujjansa, amma malamai sun ƙi yadda a zo a zauna a kawo hujja. Allah ya kama su yanzu, gwamnati ce za ta haɗa su, mu gani, mu ga iya gudunsu. Ko sun gudu, gwamnati za su taro su, su kai ku dawo, sai an yi zaman. Kuma gwamnati sati nawa ka ce an ba su? Sati 2. Ya kamata gwamnati, duk malaman nan da ke hayaniya a Kano, banda na kirkin, wayannan da suka haɗa kai da Izala da ɗariƙa da suka haɗa kai domin a yi ma Malam Abdul Jabbar wannan abun, ya kamata gwamnati ta kira su ta ce, to daga yau har bayan sati 2 nan ba za ku yi tafiya ba. Gudu za su yi in ba yi musu haka ba. Ai a rike, wallahi gwamnati ta tsaye su, za su gudu. Abdul Jabbar, ai ko sun sha wani abu. La ilaha illallah. Ai ba ƙaramin farin ciki nake ba. Ba shi yasa na ce gwamnan mu ma zai haka ba. Tunda ita gwamnati zaman lafiya take nema, kuma abin da zai kawo zaman lafiya kenan. Shari'a da in ce Your Excellency, sir, shaya ka shirya, gobe za ka zauna da malaman nan. Ba sati 2 me? Ba sati 2 me? Ko kai ne limamin Makka, in ka kaskanta gidan Annabi, minti 1 wallahi ya ishe ka. Minti 1. Ai sati 2n da gwamnatin Kano ta bayar, ba Abdul Jabbar ta ba, ba malaman Kano ta ba, su je su shirya. Amma shi ai ko a cikin bacci aka tashi Malam Abdul Jabbar, aka ce to ga maƙiya Annabi sun zo, wallahi a shirye yake. Gidan Annabi fa muke magana, kun tashi da hayaniya, wai ku masu dabara, za ku yi mahayatun da sun san gwamnati ba za ta so tashi hankali ba, za a yi rigima, za a yi tashi. To wa ke rigiman? Ai ku ke rigiman. Ko waye ɗaga murya, waye tada hankali? Ku ne fa, ku ne da rawanku, ku ne da kiɗinku. Yau da Abdul Jabbar ya zare takobi yana yawo a titi, yana duk wanda bai yarda da wa'azina ba zan sare shi, sai ku ɗaga murya ku ce gwamnati to ai wani abu fa, wannan zai kashe mutane. Ko? Amma littafi yake fitarwa, ya ce ku zo ga abin da ke littafi kaza, kun kasa ƙaryata littafin, kuna ƙaryata wanda ya karanta littafin. Ku malamai ne kenan? Fir'auna, mu koma wurin Fir'auna. Ko? Muna wurin Musa ko? Amma kuma maganan da Fir'auna ya yi ko? Fir'auna ya ce ma Annabi Musa, zo da hujjanka, alayhi salatu wassalam. Zo da hujjanka. Musa na ce ma alayhi salatu wassalam fa ko? Zo da hujjojinka in kunta minas sadiqin, in kana da gaskiya.
Fa alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin. Sai Musa ya jefa sandan shi a ƙasa, sai ga ta ta zama babban macijiya, ƙatotuwan macijiya. Yana kamo ta ta koma sanda. Fir'auna na kallon shi. Wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Annabi Musa ya sa hannu a sama rigan shi haka, daga ciki yana fitar da haske da hannu gaba ɗaya, wane lantarki, haske. Da Fir'auna ya ga wannan, qala lil mala'i hawlahu inna hadha lasahirun alim. Sai Fir'auna ya ce ma manyan gari, chief, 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 manyan fadawa, majiya daɗin gari, ko? Ai ɗazun ya yi magana ne da kowa da kowa, ko? Qala liman hawlahu ala tastami'un, wancan. Wannan qala lil mala'i hawlahu inna hadha lasahirun alim. Sai Fir'auna ya ce ma manyan gari, ya ce, kai, kun ga wannan mutumin? Sai mun yi da gaskiya ba. Saboda wallahi Musa nan lasahirun alim, mai sihiri ne kuma malami ne a sihirin. Wannan alim babban malami ne, mai yawan sani ne. Wannan ba wanda za mu yi masa sako-sako ba ne. Ka gani ko? Ba shi ne ba. Malaman Kano sun san Abdul Jabbar alimu ne a musulunci. In suka yarda ya ci gaba. Ko? Mu ma nan ma haka ne ai, ko?
Na'am.
Fir'auna ya ce, kai, wannan babban malami ne a sihiri. Yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi famadha ta'murun. So, ya zo ne ya fitar da ku a ƙasanku da sihirinsa. Fir'auna ya fara haɗa da dabara ko? Ce ya zo ne ya fitar da ku, ya mallake ƙasan, ya kore ku a ƙasanku, ya mallake ƙasan da sihirinsa. Famadha ta'murun, me kuke ba da shawara? Yanzu idan muka tsaya a nan, Fir'auna bai fi malaman nan ba da ke hayaniya a kashe shi, a yi kaza, sun kasa yarda da hujja. Fir'auna bai fi su ba? To yanzu mu dawo mabiya Fir'auna. Sai Fir'auna ya ce ma mabiya, famadha ta'murun, wani shawara za ku bani? Yaya za mu yi da shi? Maimakon mabiyan su ce a kashe shi, a walakanta shi, a tsare gidan shi, a rushe mishi gida, a rushe mishi makaranta. Maimakon mabiyan su yi haka, mabiya Fir'auna fa, maimakon su yi haka, qalu arjih wa akhahu wa ba'ath fil madaini hashirin ya'tuka bi kulli sahirin alim. Suka ce, tsare Musa, kar ka yarda ya gudu. Riƙe shi da shi da ɗan uwansa, wa akhahu, da shi da ɗan uwansa Haruna, riƙe shi, in ka tsare su, ka aika manyan garuruwa da ke ƙarƙashin mulkinka, ya'tuka bi kulli sahirin alim, su zo maka da ƙwararru malamai sosai wanda suka fi shi iya sihiri, a zo a yi muƙabala da shi. Kai Allah, Allah, yanzu mabiya Fir'auna ba su fi mabiya malaman nan naku hankali ba? Maimakon mabiya su ce, ha, shehu ka kyauta, a kashe shi, jinin shi ya halatta, ya kashe su suka saukar da Ƙur'ani.
Wallahi.
Sai su zauna su yanke hukunci yanda suke so, ba yanda Allah ya ce ba, ba yanda Annabi ya ce ba. Jinin shi ya halatta, jahilai kawai. Yanzu waye gaya muku musulunci addinin zubar da jini ne? Waye gaya muku musulunci addinin faɗa ne? Mahatma Gandhi shugaban ƙasa ne na India a zamanin shi ko?
India.
Musulmi ne?
A'a.
Wa amsa da kyau.
A'a.
Ba musulmi ba ne, ba ma Kirista ba ne.
Ko ɗan dodo ne. Amma ya ce
Allah ƙara lafiya.
Akwai littafin shi mai suna Young India. A cikin Young India ya ce, "I wanted to know the best of one who holds today's undisputable, undisputable sway over the hearts of millions of mankind." Ya ce, "Ina so in sani yau, ku gaya mini a duk duniya waye wannan mutum ɗaya wanda ya samu mallakan zukatan miliyoyin mutane a duniya. Ku gaya mini wane ne in ba Muhammadu ba?"
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Me yasa ya samu hankalin mutane? Me yasa ya mallaki zuciyoyin bayin Allah? Me yasa ba wanda ya mallaki zukatan bayin Allah a duniya kamar Muhammadu? Ya ce, "I became more than convinced that it was not the sword that won a place for Islam in those days in the scheme of life." Ya ce, na wuce gamsuwa, mana na gamsu har na wuce ma gamsuwa cewa ba takobi ba ne ya saman ma musulunci a wancan lokacin na manzan Allah, ba takobi ba ne ya saman ma musulunci matsayin da musulunci ya samu a rayuwar ɗan adam. Ba takobi ba ne. A je a kashe shi, a je a rushe gidan shi, ba shi ba annabi nasara ba. Annabi bai haka ba, da haka ya yi da musuluncin bai je ko ina ba. Ko? Ba mun sha gani hadisai ba, su ma malaman ke gaya mana, sun ce wani zai zo ya zagi annabi, wani zai zo ya ci mutuncin annabi. Umar ya tashi shi, annabi ka ce in kashe shi, sai annabi ya ce a ƙyale shi. Ka gani ko? Karatu ya fito ko? Shi kenan ban faɗa ba. Kowa da wanda yake koyi da shi. Muna nan muna koyi da annabi. Mai koyi da in kashe shi ka je ka ci.
Faɗawa kwata.
Ba abin da suka yi ba kenan. Sun ce jinin shi ya halatta a kashe shi, a yi kaza. To, ga mai kashe shi, ga mai a kashe shi ko? Mu kuma annabi sai ce a'a, ku bashi. To mu a nan muke wurin na annabin. Ba mun raba ba, to masu a kashe shi da masu neman a zauna lafiya za a gamu a Kano. Kuma gwamnan Naija mu ma a gamu a nan. Ka haɗa mu da su, insha Allahu. Dawa yanzu ne magana an wuce matsayin a kashe shi ba, yanzu gwamnati ta shiga tsakaninmu, zama za a yi. To, magana a kashe shi, a kashe shi, ba na ce muku bai wuce sati ɗaya biyu ba. Ba sun gama hayaniya a kashe shi, a kashe. Yanzu ba magana a kashe shi ba ne, ku zo a zauna. Kawo iliminku, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku duba Allah, Allah da kansa fa, Allah da kansa hujja yake nema. Allah ya ce annabi, gaya musu, hatu burhanakum, ku zo da hujjojinku in kuntum sadiqin, in kuna da gaskiya. Ba magana Allah bai shaka tunda sun ƙi yarda da maganan ka, kashe su. Kun taɓa jin haka? It was the rigid simplicity. Yace sauƙin kai mai ɗorewa irin na annabi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
The utter self-effacement of the prophet, the scrupulous regard for pledges, his intrepidity, his fearlessness, his absolute trust in God and his own mission. Shi ba annabi nasara.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sauƙin kai, yadda da kai, girmama alƙawura. Su suka ba annabi nasara, ba a kashe shi a kashe shi ba ne. Da haka malamai masu takobi, ku mai da takobinku, gwamnati ta shigo. Ta, mu koma can ko? Fir'auna ya saurari Musa ko? Ya yadda Musa ya yi magana, Kuma Musa na yi, yana yi. Ka gani, ya yarda a yi haka. Kuma ba wai Musa na wani gefe, shi yana gefe ba, ga Musa ga shi, an zo muƙabala ake. Ko? Da Fir'auna ya ga Musa malami ne, shi kuma bai da ilimi irin nashi. Sai ce, ku bani shawara ya za mu yi da shi. Na ga wannan babban malami ne da sahirun alim. Sai aka ba shi shawara, a tara mishi malamai ‘yan uwan shi su yi muƙabala. Ka gani? Mabiya, amma wayannan yawancin mabiyan na wayannan irin malama, Allahu akbar. Wala, wala. In an ce gabas shikenan, in suka runtuma sai gabas. In an ce yamma, in suka runtuma, ba su da lissafi. Ba shi yasa malaman suke wannan ba. Yau inda malaman za su tara almajiransu su ce ku je ku kashe wani, su ce akaramakallahu, ba kai ke wa'azi kisan kai ba kyau ba, gobe zai tura su kuma. Amma sun ga yaran ba su fahimtar karatun, komi suka ce su yi shi za su yi, komin munin aikin shi za su yi. Wallahi ku daina bin su irin wannan dogmatically. In an je lahira, in kun ce kun san su, za su ce ƙarya ne, ina muka taɓa haɗuwa da ke. Haka Ƙur'ani ya gaya mana. Fir'auna, to, ya ce, aka ce, to, mai gida Fir'auna, ka aika malamai su taru. Shikenan, Fir'auna sai ya da nake yi. Ba wasa ba ne. Da daɗewa in kun tuna na gaya muku, mafi yawan malaman nan da ke faɗa da mu don kare Manzon Allah da Ahlul Baiti, na ce muku ba su san Ƙur'ani ba. Bai fito ba yanzu. Yanzu karatun nan da nake sun san shi? In sun san shi, su yi wannan gabanci? Fir'auna ya yarda da shawara, ya kamata a tara malamai su kara da Musa. Shi kenan, Fir'auna ya ce to a aika. Sai aka aika biranai, aka sa rana za a haɗu. Aka tambayi Musa, aka ce to wani lokaci ya dace a sa? Wani lokaci ya dace a sa? Annabi Musa ya ce maw'idukum yawmuz zina. Na saki Shu'ara ko? Na koma Suratu Taha. Ya ce maw'idukum yawmuz zinati wa an yuhshara nasu duha. Ya ce ranar Idi za a sa. Ai ya fi tara jama'a ko? Ranar Idi ai manomi bai zuwa gona, ma'aikaci bai zuwa ofis, ko? Tela na gida, kowa na gida. Sai Annabi Musa ya ce ku sa ranar Idi. Wa an yuhshara nasu duha, kuma in za a zo taron a zo da hantsi. Ba rana ya yawa ba, balle wani ya ce kai ni wallahi na so in fito na ga rana ne ya yawa, dama ina dan jin fiba fiba, ba wani fiba. Zo da hantsi ne. Shikenan, fajumi as-saharatu limiqati yawmin ma'lum, sai aka tara malamai. Ba sun ɗauka abin da ne Musa ya zo da shi sihiri ba ne? Kuma su malantansu a lokacin shine ka iya sihiri. Kuma irin wanda Musa ya zo da shi na ba su taɓa gani ba. Don haka a nemo jigajigan malamai. Don haka fajumi as-saharatu limiqati yawmin ma'lum, na kuma Shu'ara. Sai aka tara malamai. Kai, gaskiya gwamnan Kano na malami ne. A to Kano fa ko? Ok, Khadimul Islam ne sunan shi. Ka gani? Ya ci sunan shi. Muna ba mai martaba Sarkin Kano shawara ya yi mishi rawanin wannan Khadimul Islam. Ko an naɗa mishi dama? Ya ba abin da ake kiran shi nake nema ba. An naɗa masa rawani? In an naɗa, an naɗa. In ba a naɗa ba, muna nema mai martaba Sarkin Kano ya yi masa rawani. Khadimul Islam, wannan khadimin musulunci ne. Ka gani ko? Mu ma gwamnan mu khadimin musulunci ne.
To amma menene wayannan malaman, wasu na rikitar da shugabanninmu, ko ba haka ba ne? Suke rikitar mana da shugabanninmu. To shikenan, sai aka tara malamai limikati yawmin malum a daidai wannan lokaci, a wannan rana da aka sa. Wakila linnasi hal antum mujtami'un la'allana nattabi'u as-saharata in kanu humul ghalibin. Sai kuma aka yi ta gayya, ana kiran mutane, ana gayyatan jama'a. Haka za a yi na Abdul Jabbar ma, mu ma haka za a yi namu ko?
Insha Allah.
Ana aka yi ta gayyata, rana kaza ne zaman, rana kaza ne zaman. Ce ku zo fa mu je mu yi kallo tsakanin Musa da malamai, malaman sihiri. Ku zo mu je, mun san malaman nan za su kada shi. La'allana nattabi'u saharata, domin mu bi malaman sihiri, in kanu humul galibin, in suka yi rinjaye. Shikenan, sai gashi an tarun. Falamma ja'a as-saharatu qalu li fir'auna a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin. Da aka haɗu, rana yayi, ga Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna alaihi salatu wassalam, ga Fir'auna da fadawan shi, ga jama'a, jama'a an cika. Ta kaga an samu babban assignment ko? Sai malaman sihiri suka ce ma Fir'auna, a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin, muna da wani sakamako na musamman in muka yi rinjaye shi? Kala na'am, ya ce da ƙwarai, sakamako kuwa. Sakamako, I will reward you handsomely. Akwai sakamako kai, banda ma sakamako, banda dukiyan da zan baku. Wa innakum laminal mukarrabin, kuma kuna ma zan jawo ku a jiki in baku mukami a kusa da ni, ya zama kuna gwamnati kuma. Ga dukiya za a baku, gashi an jawo ku. Wani malaman ba abin da suke nema ba kenan ko? Sai ta bin gwamnati ana ɗeba kuɗi ana basu, sai ta bin gwamnati ana basu kujerun haji, su yi ta bin gwamnati ana ba su kujerun umura, su yi ta bin gwamnati ana ba su mukamai, ko ba haka ba ne? To sun ji malami ya fito, dan aka saurari wa'azin shi za a gane jahilcinsu, za su rasa kujerun haji, za su rasa na umura. Akramaka Allah, zo nan, za a daina, za a gane jahili ne. Ba za su yi faɗa ba? A ba ku yi magana ba? Ya kamata su yi faɗa ko don kare tuwo. Fir'auna ya ce akwai sakamako, banda sakamako ma kuna makusanta, zan kusanto da ku zuwa gare ni. Shikenan sai suka amince. Sai Annabi Musa ce, to shikenan, tunda kun gama daidaitawa, mu ma mun shirya, muna tare da Allah. Alqu ma antum mulkun, ku jefa abin da za ku jefa mu gani, mu ga abin da kuka zo da shi. Fa'alqaw hibalahum wa isiyahum wa qalu bi izzati fir'auna inna lanahnu al-ghalibun. Sai suka zubar da sandunan hannunsu, su malaman sihirin suka zubar da igiyoyin hannunsu, suka ce bi izzati fir'auna, mun rantse da girman Fir'auna, mun rantse da ɗaukakan Fir'auna, mu ne za mu yi galaba. Shikenan, ga macizai sun cika wuri, sanduna sun zama macizai, igiyoyi ga sunan, macizai na ta yawo malam a fili. In ka koma can wata sura can daban, Taha, da Annabi Musa ya ga macizai na yawo a ƙasa, igiyoyi na yawo, macizai na yawo, sanduna da igiyoyi sun zama macizai suna yawo, sun ɗaɗɗaga kai, jama'a na kallo.
Fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa, sai Annabi Musa ya tsorata, sai ya samu tsoro a zuciyarsa. Kun san tsoron da ya ji? Ba ya ji tsoron cewa sun fi shi gaskiya ba ne. Tsoron da ya ji shine sun jefa sandunansu, sandunan sun zama macizai, shi ma ya jefa nashi macijin zai zama. Yaya mutane za su bambanta na ƙarya da na gaskiya? Shine tsoron shi. Ƙulna la takhaf, Allah ce muka ce masa, Musa, kar ka ji tsoro, innaka antal a'ala, kai ne a sama, jefa mu gani. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wa la yuflihu sahiru haythu ata. Sake nan, koma can. Fa alqa Musa asahu fa idha hiya talqafu ma yafikun. Sai Musa ya jefa nashi sandan, da nashi sandan ta zama maciziya, sai ta bi macizai da ke cike a filin, ta bi tana tsintansu, tana haɗewa kamar kaza na tsintan dawa. Gaba ɗaya ta bi ta haɗe su. Sai ya kama sandan shi, ba macizan masu sihiri kuma an haɗiye, kuma ga sanda a hannun Musa ya koma sanda. Fa'ulqiyas saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Sai malaman sihirin nan suka zube suka yi sujada, suka faɗi akan fiskokinsu, suka faɗi suka yi sujada, suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin talikai, rabbi Musa wa Harun, ubangijin Musa da Haruna. Yanda ranar da za a zama a Kano, malaman Kano waɗanda Allah ke son ya shirya cikin malaman maja, waɗanda Allah ke so a shirya, ran da za a zauna da Malam Abdul Jabbar sai su yi wannan, su ce amanna bi rabbil alamin rabbi Abdul Jabbar. Su dawo su gyara karatunsu. Me zai same ka don kana kan kuskure wani ya ja hankalinka? Ba masoyinka ba ne kenan. Amma wani hasada, don me za ka yi hasada kana malami? Idan malami ya hasada, me zai gaya ma mabiyi? Kai da Allah ya danka maka amanan zukatan bayin Allah, ka gyara musu zukatansu, kuma sai ga naka ba kyau. Maimakon ka ce kai Abdul Jabbar ɗin nan fa, karatun nan da ya kawo fa gaskiya ya fi namu kyau, mu bar namu mu koma nashi, da kun samu girma idanun Allah, kuma da kun samu girma ma a gurin waɗanda kuke neman girman mutane. Amma da kuka tada rigima fa, gashi za ku ji kunya insha Allah. Malam, za su ji kunya fa. A nan ma su zo. La ilaha illallah. Wato ba ƙaramin nasara ba ne. Ya bugo su ce mu bugo su nan, shikenan a zauna lafiya da hujjoji. Mu ba mu cewa kashe, amma zo za ka gamu da Ƙur'ani, muna jiran ka. Dama ai su matsalar su, me yasa suke tsoro? Ba su san Ƙur'ani ba. Kuma mu Allah ya bamu, kuma ya bamu ne don mu kare annabi da shi, kuma shi muke yi. Mu gaya muku ba kaman annabi, mu gaya muku bayan annabi ba kaman Ahlul Baiti. Ya za yi sahabbai su fi 'ya'yan annabi daraja in kuna da hankali? In kuntum taqilun, abinda Musa ya ga mu Fir'auna, in har kuna da hankali. Sai ganan suka yi imani. To abinda zai faru a Kano kenan insha Allah. Kuma na san gwamnan mu mai kishin addini ne, shi ma zai shirya wannan a Niger. In malaman Niger sun ƙi, mai girma gwamna, ka yi magana da gwamnan Kano a ba da haya malamai, wallahi a samu haya, ko kuma a tsintsinto daga jihohi daban-daban su zo su zauna da ni. Ya fi su zo su zauna da ni. A menene, ba dai ƙur'ani ba ne? Ku zo.
Ba dai littafan ba ne? Wato in malaman nan suka yadda suka ce za su zauna da ni, to za mu samu wani irin sauƙi a karatun Musulunci. Saboda na yi musu alkawari sai sun rushe mana duk littafan nan da ɓarna ke ciki, da bakinsu kuma duniya ta ji. Da bakinsu za su rusa littafan duka su ce kai, mu koma da ga Ƙur'ani da hadisin kirki. Da izinin Allah, kar ku manta wannan magana da na yi, na san gwamnan Niger zai haɗa muku, za ku ga abin da zai faru kenan. Sai malaman da kansu sun ce kai, littafan nan ba su da kyau. Daka hadisi kaza da kaza da ke Buhari ba kyau, hadisi kaza da kaza da ke Muslim ba kyau, kaza kaza da ke kaza ba kyau, kaza da kaza suke da kyau. Ba mun huta ba kenan? Dama ba kiran muke ba ne. Sannan malaman nan da bakin su sai sun ce sahabbai bayin Ahlul Baiti ne, ba ma almajiransu ba. Ba su kai almajiran Ahlul Baiti ba, bayin su ne. Kuma da Ƙur'ani za mu ba ku hujja, kuma mu ba ku hujja da hadisan da ba za ku yi ƙaryata ba, ku ɗebo naku na ƙarya kuma mu rusa muku da Ƙur'ani.
Allahu Akbar.
Insha Allahu. A to, a banza Allah ya ba mu wannan karatun don mu yi mishi aiki da shi ne ai, kuma sai mu koma ɗaki mu zauna saboda kun iya kashe mutane, a kashe, a ƙona, a rusa. To, ɗan jarida, ci gaba.
Algafta malam. Idan bayan wannan muƙabala ta kasance, idan an samu natijar da ake nema, ko kuma yanayi ya haifar da cewa ba a samu yin muƙabala ɗin ba, duk dai yanayin yadda ya kama, shin kuna ba shi Sheikh Abdul Jabbar ya kai ƙara kotu kamar yadda kuka kai na a nan jihar Niger kuma shawara haka? Sannan a ƙarshe, a ƙarshe menene?
A'a, bari in ansa ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Ni ba ɗan jarida ba ne. Kun fahimci tambayan ɗan jarida. Idan aka yi nasara aka samu aka yi zaman da Malam Abdul Jabbar, ko kuma misali ba a samu nasara an yi ba, ko kuma abin da zai hana a yi zaman shine malaman su gudu, ko shi zai hana a yi zaman insha Allah. In kuma sun yarda a yi zaman, za a yi kenan da izinin Allah, ko insha Allah. To in an yi, menene natija, in ji ɗan jarida? What is going to be the outcome? Sannan idan kuma ba su yarda an yi ba, su malamai suka gudu, menene natija? Ina ganin ya kamata Abdul Jabbar ya je kotu kamar yadda mu muka je kotu. To, idan an samu an yi zaman, shikenan ya huta. Natijan shine kowa zai fahimci gaskiya, kuma sai a zauna lafiya, ko? Kuma sai a ce to shikenan, ku je ku yi ta yin wa'azinku. Abdul Jabbar, mun tsare ka ko, to je ka yi ta abinka, mun gane kana da gaskiya. Su da ba su da gaskiyan ma, ba mu ce gwamnati ta hana su ba, a bar su su ci gaba, mu ma mu ci gaba. Gaskiya za ta danne ƙarya. Ba mu so a kama kowa, ba mu so a hana kowa wa'azi, a bar mu da su, mu faɗa su faɗa, mutane suna da hankali.
Allahu Akbar.
Mu ba mu ce a kashe su ko a rusa musu gida, a bar su. Gwamnati, in ma Abdul Jabbar ya yi kaji ya fata-fata da su, ku ba su kuɗi. Malaman ba su ba kuɗi suke nema ba? A ba su. Kujerun haji da suke nema, ku ba su, su je su yi ta yi. Umura ku ba su. Manyan riguna duk ku ba su, su yi ta yawo a ciki, amma mu dai a bar mu mu gaya ma mutane Annabi.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mu ba mu neman ko kobon kowa. Kun taba gani na Government House?
A'a.
A ku faɗa dai.
La.
Kun taba gani na a gurin gwamnati na ce na zo a taimake ni da kaza?
Ina.
Ko? To, gwamnan mu inda zai zo ya wuce a nan yau sai kun nuna mini shi, ban san shi ba. Balle in je nemi wani abu a gurin shi. Ko?
Mu dai kawai gwamna ya taimake mu, ya ba mu 'yanci mu gaya ma al'umma wane ne Annabi. Kawai mu shine maulanmu. Masu maulan a kawo, a kawo kuma ku ba su. Da kowa ba shi abin da yake nema. Da haka Abdul Jabbar a bar shi je ci gaba da wa'azin shi na kira zuwa ga gidan Annabi. Su kuma da ke rushe gidan Annabi a ba su su ma su je su yi ta yi, mutane su zama alƙalai. A'a, kun manta lokacin da Giro, kun san Giro ai ko? Malamin Izalan nan, cikin manyan malamansu. Da ya zo tafsiri wata shekara a nan gari, ya zo ya dinga zagin Shehu Tijjani, yawwa, she kun tuna, ya ce Shehu Tijjani kafiri ne, Shehu Ibrahim kafiri ne, ya faɗa haka. Giro ne ya faɗa haka, ai ko? Don malaman nan, 'yan maja sun iya shari, sai su je su yanke wannan wuri, su ce na ce. Ƙarya kuke yi. In ka yanke magana na, wallahi Allah zai yanke harshenka.
Insha Allah.
Wa wuyan shi ne ma ko? Yanke magana na ka gani, jikan Sayyidina Ali ne ni, yanke magana na. Ya kafurta mana Shehu Tijjani, ya kafurta mana Shehu Ibrahim. Ku gaya mini, a Naija gaba ɗaya wani malami ne ya tunkari Giro?
Babu.
A ku faɗa mana don duniya ta ji.
Babu.
Ehe, babu. Ni kaɗai na tashi na je na same shi a inda yake tafsirinsa. Na gargaɗe shi, na ce ba mu son rashin kunya. Naija ba za ta yarda da wani malamin da zai kawo mata rikici ba, ba mu son rigima a Naija. Ka yi wa'azinka ka wuce. Ka bar zage-zage. Ya yanzu sun taso wai ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, su ne 'yan ɗariƙa, amma na zagin shugabannin ɗariƙa ko tari ba ku iya yi ba, suna tsoron Giro, su je gaban shi mana. A da su je mana. Abin da ya gaya min ma kenan, ya ce shi one blow seven die ne, wai yayi ƙuli guda mutum bakwai ke mutuwa. In ji Giro. Ka gani abin da ya sa suka ƙi zuwa kenan. Na je, da muka dawo, ya zo ya ci gaba da zagin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Ai ba ku manta abin da na yi mishi ba. Ba a Minna nake maganan nan ba? Ba a Minna nake magana ba?
Na'am.
Zan yi ƙarya a gida?
Na'am.
Na kira Malam Abdullahi Mai Agogo, shugaban Izala, na ce gobe ku zo min da Giro. Ya ce ofis za mu kawo shi ko gida? Na ce mu haɗu a Sharia Commission. Aka kawo shi, ga wayannan malaman ɗariƙa da suka zo, ga na Izala da suka biyo shi. Na ce Giro, in akwai mutunci za ka zo garin da ni, Sharif Sheikh Adam, nake zaune ka yi zage-zage, ni ba malamin ka ba ne? Ya ce na san kai malamina ne. Ya ce da kai da Abubakar Gumi, ya ce yanzu ma an duba mota na akwai wa'azin ku, ina sauraro ina samun karuwa, ku malamai na ne. Na yi masa faɗa, wani malami ya iya haka? To ni da na iya haka, wai ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, sai su da suka kasa kare Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim su ne ɗan ɗariƙa. Irin tunaninsu kenan. In kuntum ta'qilun. In kuntum ta'qilun ne. To don haka, gwamnanmu, Allah ya ƙara masa martaba, Allah ya taimake shi, Allah ya sa ya gama lafiya. Abin nan. Sai ka ce, idan kuma gwamnati, idan kuma muƙabalan bai zo ya yiwu ba, ina ba Malam Abdul Jabbar shawara ya je kotu, shine tambaya da ka biyo da shi. Zan ba shi shawara ya je kotu in ba don gwamnati ne ta haɗa zaman ba. Amma tun da gwamnati ce ta haɗa zaman, ba amfanin zuwa kotu ai ko? Tun da gwamnati ta haɗa zama, idan malamai suka ƙi zuwa, a gwamna zai ce kai, a shi wannan mutane lalatattu ne. Kai Malam Abdul Jabbar, je ka ci gaba da abin da kake yi, to me amfanin kotu? Ko? Amma mu me kai mu kotu? Abin da ya sa muka je kotu, saboda wayannan jahilan sun ruɗar mana da gwamnati.
Gwamnati ta ɗauka abin ƙwarai suke yi, ko? Kuma su ne malaman gwamnatin, mu malaman wa'azi ne. Babu inda za mu je gwamnati ta ba mu sauraro ta fahimci me muke sai kotu. Saboda an je kotu ne gwamnati za ta gane kai ashe ma abin da malaman nan suka gaya mana akan Sharif Sheikh Adam ba gaskiya ba ne, kaga sai ta fahimci matsayinmu. An gane? Kuma kamar namu da muka je kotu yanzu. Malam, Allah da ya kai mu lafiya. Zaman nan da malamai ke ƙin yi da ni, za su yi shi dole fa a kotu. Insha Allah, don karatu zai koma kotu ai. Ai alƙali zai tambaye ni wai me yi ne, zan ce gashi. Za a ce ya ce kaza, su kawo abin da na ce ko ya ce kaza, alƙali sha'a ka ce kaza, ce na ce. Ina ka gani, in ce gashi. Ah, to ko malamai gashi ya kawo littafi fa, abu ɗaya nake so da su, su ce littafin nan ba mai kyau ba ne, shikenan an biya ni. Ai karatu zai koma kotu malam, insha Allah za mu haɗu a kotu ga 'yan jaridu. Ga 'yan jaridu su gaya ma duniya malaman nan sun kasa magana a kotu. Ba muna da lauyoyi ba? Eh, amma zan ce lauyoyi yau ranar mu ne, ba naku ba ne. Ranar littafai ne. Kuma na yi muku alkawari zan ɗinke buhu guda na littafi zuwa kotu. Insha Allah, Allah kai mu lafiya.
Amin.
To mu abin da ya kai mu kotu kenan, don gwamnatinmu ta saurare mu, ta san abin da muke yi, tunda ƙarya aka yi mata, an ɓata ni a gurin su an yi kaza, ko? To ta san ba haka ba ne, shi kai ni kotu. Amma da gwamnatinmu ta fahimce ni yadda gwamnatin Kano ta fahimci Malam Abdul Jabbar, me zai kai mu kotu? To da haka ba amfanin Malam Abdul Jabbar ya je kotu tunda gwamnati ta tsaya ta biya masa bukatarsa. Don ta biya masa bukatarsa, abin da ya daɗe yana nema a zo malamai su haɗu, an ce to bismillah. Me yake nema kuma? Eh, mu ma gwamna ya yi mana haka, mu ce to kotu ya ki huta. Aha, ci gaba.
Har ga ta mala ƙarshe. Menene matsayar da al'umma ya dace ta kasance a kanta a hali yanzu, tunda su al'umma suna kuka cewa malamai masu karatuka irin naku na fahimtar da mutane a matsayin iyalan annabi sun zo da baƙin abubuwa ne, kamar yadda ake zargin shi Sheikh Abdul Jabbar a Kano, nan kuma kai Sheikh Sharif Adam a nan Mina da sauran wurare dai haka, ana zargin cewa masu koyar da ilimin Ahlul Baiti, wato iyalan manzo don a san su, sun kawo baƙin abubuwa ne wadda addini bai samar da su ba ko addini bai amince ba. To me ya kamata al'umma su kasance matsaya a kanta, matsayarsu akan a irin wannan hali da ake ciki a yanzu?
Eto, tunda mutane ana gaya musu mun zo ne da bakin abubuwa, saboda muna maganan Ahlul Baiti, mun zo da bakin abubuwa, ko wani matsaya ya kamata al'umma ta tsaya a kai? Ah, to ai abu ne mai sauƙi. Su al'umma fa wannan labarin gaba ɗaya a hannunsu yake. Yau inda al'umma za ta tara, za ta samu malaman nan, ta malamai kun dai san mun muku biyayya, ko? Mun bi ku gwargwado. To yanzu fa mu muna so fa a kai mu gaban Allah da Annabi, kuma muna tare da ku. Don haka abin da muke so, baƙin abubuwan nan da kuke cewa Sheikh Abdul Jabbar da Sharif Adam suke kawowa, muna so ku nuna mana baƙin abubuwa ne. Shikenan, ai malaman ba za su so su rasa almajiran ba ko? Za a tilasta su. Mu kuma idan malaman suka amince, aka zo aka zauna, kun ce mun zo da baƙi abubuwa, ce eh, mu ce to wannan littafin menene sunan shi? Sai ce Sahih Buhari, kamar ni misali, sai ce me suna wannan littafi? Sai ce Sahih Buhari. Sai ce to baƙo ne ko ɗan gari? Baƙon littafi ne ko ɗan gari?
Da bakin shi zai ce ɗan gari ne ko? Tunda zai ce awwalu kutubin ba'da kitabillah wa bihil mu'awwal wa Allah shi ya ma Buhari kirari ko? Ashe ɗan gari ne. To sai mu buɗe karatun mu nuna mishi a ciki. Wannan karatun baƙo ne. Me ya kawo baƙon karatu cikin littafi ɗan gari? Kaga shi kenan mutane sai su shiryu. Da haka abin da ya kamata al'umma mu su taimake mu da shi kenan. Malaman mu muna son ku, muna bin ku, amma muna so fa a fitar da mu daga wannan rudani. Kun ce sun zo da bakin abubuwa, to ku zauna da su. To mu kuma muka zauna da su, bakin abubuwan nan da suka ce mun zo da shi sai mu nuna musu a littafai 'yan gari. Ba rigima ya ƙare ba? To don haka a ƙarshe ina kira, kashe na ƙarshe ko? To ina kira zuwa ga al'umma, ku kwantar da hankalinku. Mu ba mu kiran kowa ya fitina. Ai kun tuna sanda gwamnati ta ce an dakatar da ni, ai kun ga hikiman da na yi ko? Na yi shuru abina. To don haka a ci gaba da haƙuri. Ita gaskiya sai dai a wahal da ita, amma ba a danne ta. Ko ka danne ta tana da sifiringi za ta tashi. Don haka ku kwantar da hankalinku, an zo gurin. Tunda gwamnati sun fara yadda a zo malamai su zauna, babu abin da ya kai dialogue. Ba abin da ya kai dialogue. Ba gashi ba, Allah ya ce annabi ya yi dialogue. Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. To dialogue ake yi, tunda gwamnati yanzu ta yarda da dialogue, shikenan magana ya ƙare. Ko kuma mabiya, ku kwantar da hankalinku, da mabiyanmu, da ni da Sheikh Abdul Jabbar, da mabiyan malaman maja da ke yaƙanmu, duk kowa yanzu ya kwantar da hankalin shi, kawai ba da hankalin shi, gaskiya yake nema, kuma za ku samu.
Insha Allah.
Insha Allahu. Idan Malam Abdul Jabbar da ni ne ba mu da gaskiya, ku bar mu, ku je ku bi masu gaskiya. Idan mu ke da gaskiya, ku bar masu gaya muku ƙarya, ku zo ku bi abin da muke gaya muku. Shine tsira. In mun je lahira, Allah ya san mun fita. Mun faɗa, mun gaya muku. Ai shi yasa kai na, wai na ce ka kawo manya-manyan maganganu, na ce to in ban kawo manya ba yau, na san gobe ina nan. Ko sai na in faɗi ƙanana yau, in na je lahiran aiko muku da manyan. Dole mu faɗa kafin mu mutu. Ta Allah ya zaunar da mu lafiya. Ga wannan Kano, Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan himma da ya yi, Allah Ubangiji ya saka masa da aljanna. Ba gwamnanmu na nan, Allah Ubangiji ya taimake shi, ya saka mishi da alheri. Allah ya saka mishi da aljanna, domin duk abin da ya yi mana, wallahi ba mu ga laifin shi ba, saboda abin da ya kamata ya yi kenan a matsayin shi na gwamnati. Ya ma asirin malaman da suka ɓata mana suna zai tonu, insha Allahu. Babanmu kuma muna ƙara masa addu'a, Allah ka bar mana shi, Allah ka ƙara mishi lafiya, Allah kar ka ɗauke mana shi yanzu, ka bar mana shi, mu san muna da gaba. Ya zamanto muna da wanda muke hange, ina nufin babanmu Sharif Saleh Maiduguri. Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ka bar mana shi. Kai, wannan ya cika ɗan annabi. To abin da ake gane su da shi kenan, su zo su faɗi gaskiya kawai, su ƙyale kowa. Dubi shawaran da ya ba gwamnan Kano, malam, cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Kuma malaman nan ya gaya musu ba su kyauta ba, sun ba da kunya. Malamai ba haka suke yi ba. To dai na baku, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.